Samu labari tabbatacce daga fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau cewa an ga sabon watan Ramadana a wurare daban-daban a ƙasarsa. Haka mun samu wannan labari daga wajen Mai Martaba Sarkin Jama'a cewa an samu ganin wata shi ma a ƙasarsa. Kuma an samu bayani daga wajen malamai da ya nuna cewa limamai sun ga wata a Kafanchan. Mun karɓi fatawar malamanmu na Kano, sun duba waɗannan bayanai ta fuskar shari'a da ilimi, kuma sun ba da fatawar tabbatar da cewa watan Sha'ban ya ƙare a yau, kuma gobe idan Allah ya kai mu ita ce 1 ga watan Ramadan. Saboda haka muna tunawa al'umma cewa daga gobe Muna kira ga attajirai su kawo al'umma sauƙin kayan abinci daidai gwargwado yadda za su samu shiga cikin wannan addu'a. Jama'a, wannan wata ne na ibada, wata ne na addu'a, ba kawai barin abinci da abin sha ake yi ba. Saboda muhimmancin wannan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man lam yada' qawla zuri wal amala bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Wanda bai bar magana ta ƙarya ko aiki da ita ba, to Allah baya buƙatar barin abincinsa da abin shansa. A kiyaye duk abin da zai kawo saɓawa Allah da cece-kuce da hayaniya. A ci ribar wannan wata da yawan zikiri, karatun Alƙur'ani da istighfari da sallar dare. Saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya yi alkawari ga wanda ya yi azumin watan Ramadana akan imani da neman lada cewa Allah ya gafarta masa. A cikin halin da ake ciki na tsaro, Majalisar Dokoki ta Jiha da gwamnati sun yi doka ta kafa ƙungiyoyi na matasa waɗanda za su kare lafiyar jama'a da mutuncinsu. Muna kira ga jama'a su ba da haɗin kai a tura yara mutanen kirki, matasa masu hankali su shiga waɗannan ƙungiyoyi, saboda lokaci ya zo da al'ummar Kano da hukumar Kano ya kamata su ɗauki matakai na tabbatar da zaman lafiya a cikin gari da kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya tsare mana ƙasarmu. Allah ya yaye wa raunananmu abin da yake damunsu. Dukkanin abin da yake damun al'umma, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Wannan ƙasa tamu ta Kano, Allah ya tsare mata arzikinta da zaman lafiyarta. Duk wanda yake nufinta da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsa. Duk wanda ya nufe ta da sharri, Allah mai da sharrin kansa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.
Masu sauraron mu, kai tsaye kenan aka saurari jawabin Mai Martaba Sarkin Kano, Malam Muhammad Sanusi na biyu, a fadarsa na masarautar Kano.
Tashi.